A'a. Kai, Sale, wannan ai ba ita bace.
To, baiwa Allah. Ah, Hauwa ko?
Na'am. Lafiya ƙalau, ya aiki.
To, Alhaji, sai ka ɗora zancen.
Ku ne kuke nema na?
Eh, to mu ne dai muka aiki yaro nan gidan, amma wacce muke nema ba ke bace.
Eh, amma kamar dai da alamun kun yi batan kwatance saboda babu kowa a gidan nan bayan ni.
Wato jiya ne muka biyo wata yarinya sai ta faɗa nan gida.
Okay, ku kuka biyo Karima kenan ko?
Au, Karima sunanta?
Dan bata ma yi niyan faɗuwa ba, ta ga kuna ta faman binta ne kuma mata aure shi yasa ta shigo gidan nan.
Na san ku sarai mata kuna yin irin wannan basaja. Amma don Allah don Annabi kar a haɗa baki da ke a kore mu, saboda mu dai alkhairi ya kawo mu.
Wallahi da gaske Alhaji, mata aure ce. Jiya jiyan nan fita shigo gidan nan take gaya min cewa wasu sun biyo ta suna ta faman tsaida ta. Shi isa ma ta faɗo ta zo ta gaishe ni.
To da Allah ki taimaka ki nuna mana gidan nata, kin ji?
Alhaji, gaskiya ba zan iya wannan aika aikan ba. Ya za a yi na nuna maka gidan mata aure?
Ina so ne in ɗan yi mata alkhairi a matsayinta na wacce ta ɗauki hankali na. Shine kawai.
To kai yanzu Alhaji, duk 'yan matan da suke cikin duniyan nan, duk faɗin duniyan nan, ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
To ai ni duniya ta daban take. Kuma ni a tawa duniyar babu wacce ta ɗauki hankalina in ba ita ba. Ki yi haƙuri da Allah ki kwatanta min gidansu ko kuma ki bani lambar wayarta.
Zan dai iya baka tawa namban tunda ka gani ai bani da wata matsala, bani da igiyar kowa a kaina.
Ke ma ɗin zan karɓi taki lambar, amma fara bani tata tukuna.
Ka ga Alhaji, gaskiya ba zan iya baka namban ta ba saboda ni bana son in saka ka a matsala.
Ai ni babu wani abu da yake zame min matsala. Ke na girma matsala, billahi na girma matsala kowace iri ce.
Mijinta fa babba ne fa a hukumar Hizba.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta.
Kaga Alhaji, wai in tambaye ka, wai da menene Kariman da tafi ni ne? Ba fa abin da tafi ni da shi.
Ai ban ki ta taki baiwa Allah. Ko ba haka ba? Ban ki ta taki ba, saboda haka ke ma kada ki kitatawa. Abin da nake so ki bani lambar ta ko kuma ki kwatanta min gidansu kadai, abin da nake da buƙata.
Alhaji, ba zan iya ɗaya daga ciki ba.
Ya ki zo da Allah. Gwanan kwatanta min gidansu ko ki bani lambar waya.
Alhaji, duk wannan harkar tawa ce? Haba Alhaji, ai dole in kwatanta maka gidansu. Amma yanzu abin da zai faru, ka fara bani numban ka tukun. Kai saving ɗin nawa, sai na baka lambar Karima.
A'a, tsaya da Allah, wai da gaske ɗan Hisba ne mijinta?
Wallahi ƙarya nake maka. Ba wani ɗan Hisba. Aiki kai wuta ma yake gyarawa ƙarewa ta in gaya maka. Nefa ne mijinta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mai gyaran waya ne.
Kaga, da ka ajiye kuɗin nan a wajen ka gaskiya.
To wai mun ajiye 20,000 a yi da su.
Saboda halin rayuwa mana. Ka manta kwana 3 da ya wuce sai ka fita ka nemo kanin a dafa?
Kin ga kai da mu. In Allah ya yanzu mun wuce wannan lokacin. Kin ji ko? Ba kuma zai ƙara dawowa ba. Ba na son ganki na yawo cikin tsumma.
Yawo na cikin tsumma ba damuwa ba ne ba.
Na sani ba damuwa ki ba ne, damuwa ta ce. Shi yasa nake so ki zuba min ido.
Ok, kana so ka fake da wannan kenan. To yanzu na ji, Ubangiji dai Allah ya ƙara rufa mana asiri ya ba mu sa'a.
Amin. Wani kaloli kike so to?
Duk kalar da tema ni ma tema.
Shikenan, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Kaga ga wani can ina jin ka wani can, ina jin shi ne mijin nata. A ba. Ka ga shi can, ina jin fita zai.
Gashi nan. Ka gan shi daga jaja da shi wani.
Yawwa. To ni ma jira ni a mota ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Alhaji Sammani ne. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni.
Idan kika saurare ni za ki fahimci abin da na zo miki da shi.
Wani rashin adalci ne malam da zaka biyo ni har gidan aure na?
Dan Allah, dan Annabi baiwa Allah kada ki fita. Wallahi dan baki san irin ƙaunar da nake miki ba ne. Allah in ki san irin yadda nake ƙaunar ki ba za ki faɗi wannan magana.
Ta ya za a yi in saurare ka? Wallahi maza ka bar ƙofar gidan nan.
To shikenan zan tafi. Amma ki sani ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki har abada.
Ya aka yi?
Sale, akwai matsala.
Na'am. Me faru?
Ladi cewa ce idan ban bar ƙofar gidansa ba za ta yi min ihu.
An ɗauko hanyar samun matsala. Kaga abin da ya kamata yi? Bar matan nan.
Wallahi Allah ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba.
To yanzu menene abin yi?
Mu je gidan su Hauwa sai in ƙara mata kuɗi shin ta zo ta shawo min kanta.
Hauwa tana cin kuɗi fa. Wallahi Hauwa lasa take.
Ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ina roƙonka. Allah ka raba ni da masifar mutumin nan.
So, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san jiya a dalilin ki ₦50,000 na samu? Mm. Ina alhajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa ba ne face Alhaji Sammani mai dala. Ƙafa da ƙafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi, yarinya kin kusa yin kuɗi.
Ta yaya?
Gidanmu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku, ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000.
Yanzu dama ke sai ki kwatanta masa gidana, wannan wani irin abu ne, Hawwa'u?
Haba Karima. Ba ni fa da zaɓi. ₦50,000 mutumin nan ya bani, ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa?
Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni?
Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kar ki saurare shi wannan duk ɗaya. Amma ni ba ni da zaɓi akan ₦50,000, Karima.
Amma dai kin san ina da miji ko?
Karima kike ko wace ce? Kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutashe da matar shi, ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba.
Ba za ki san waye miji ba, tunda baki da shi baki san darajar shi ba, shi yasa kike wulaƙanta shi.
Kin ga, ni fa ban wulaƙanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne, sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai ki kau da kai daga irin wannan garaɓasa.
Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa?
To wannan mutumin, Karima, in kika aure shi, to ai kin tsunduma cikin daula kenan har abada in gaya miki.
Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah.
To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi.
A gaskiya Hauwa'u, kalmominki suna ƙona min rai.
Ni fa sai dai ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata. Harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili.
Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki, idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki Hizba.
Hizba kuma? Insha Allahu ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula, kina da lambar wayata. Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni, shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki.
Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo mai gida da irin wannan magana, don haka ki tashi ki fita.
Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na, kin ga tafiya ta an jima.
Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai. Yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato Allah, me yasa kake irin wannan magana ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan.
Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ku nawa ne don in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na gaya maka Sale.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe ko nawa ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijin fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne Allah. Wallahi a shirye nake da in maka mata miliyan 1 gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewa duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan ɗaya ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki ya nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta, ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nairori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gama.
Gani ɗaya kacal, kallon farko, haɗuwar farko.
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba ka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai, ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Kai dai ka taya ni addu'a Allah ya bani Karima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala nan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Ok. Lafiya?
In dama saƙo ta bayar aka miki.
Saƙo?
Mm.
Wane irin saƙo?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki za ki iya duba. Sai an jima.
Ok, to shikenan, na gode.